Sunana Habibu Aliyu Bafutaje, wanda aka fi sani da Habib Taku, kuma ina garin Kaduna ne. Sannan kuma sana'ata ita ce kiɗa da waƙa. Ni ɗan jihar Kaduna ne. Insha Allah. Gaskiya kowanne ina taka rawar gani a cikinsa. Tunda kiɗa da waƙa dama tafiyansu ɗaya ne. To in dai za ka yi kiɗa ka yi waƙa, to ka ga duk kowanne kana da tarin jaya a kan shi. Eh, na yi ma jarumai da yawa kiɗa, don ba zan ma iya lissafawa ba. Waƴanda na musu kiɗa kamar mutum biyar, gaskiya fiye da biyar ma zan iya ƙiyastawa. To da farko dai ni na yi ma kaina da kaina kuma na yi waƙa da shi. Sannan kuma na yi wa abokin sana'ata Muftahu Lawal Getso kiɗa. Sannan kuma na yi wa Anas M. Getso kiɗa. Sannan kuma na yi wa Suleiman Mai Sukus kiɗa. Sannan kuma ga su nan dai da yawa ba za su lissafu ba. Saboda sana'an da yake nan kullum ana kuma cikin yi. Yanzu haka ma akwai ayyukan mutane a wurina wanda zan yi. Na yi waƙoƙi da yawa gaskiya. Na yi album album ma a ciki, sannan kuma akwai waƙar da na yi dai kwanan nan, waƙar Dama. To ita ce wacce na saki last. To, dama, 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 na samu dama, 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 shi ke nan. Dama da na samu dama, soyayya ce za na nema ko shi ne ƙarshen numfashi a duniya ta.
So ƙauna ita ka saka mini kuma na shirya. Zan ɗauka ko da nauyinta ya kai taya. Kai ɗin dai sauran na yi masu ritaya. Domin ka fi su sannan ka zarce su. Suna bayan ka zaki ka kore su. Ƙaryar 'yan hassada ba.
Shi ke nan. Gaskiya ba za su irgu ba. Idan zan ƙiyasta, zan ce za su kai kamar 200 ko 300. Ƙaramin ƙiyasi kenan. Ba ita ba ce ba, wannan dai ita ce na saki a ƙarshe. Kuma ita ce take trending yanzu. Ban yi bidiyo ba amma cikin satin nan mai shiga za a yi bidiyon ta. Ba ni da su. Insha Allahu. Kamar shekarar da muke ciki zuwa mai shigowa kuma. Gaskiya ne, kamar dai Bafulatanin ne direct kawai. Bafulatanin Kaduna. Kiran da zan musu ko in ce shawarwarin da zan ba su shine, wannan rayuwa, rayuwa ce ta ka taimaki kanka sannan kuma Allah zai taimake ka. Duk abin da ka san cewa za ka yi shi ya ƙaru, to ka yi ƙoƙari ka fara yin shi. Saboda in kana zaune haka ba wani achieving da za ka yi a rayuwarka, ƙarshe dai sai dai ka koma shaye-shaye ko kuma ka koma ɗauke-ɗauke kayan mutane. To ka ga wannan ba abu bane mai kyau. Saboda haka shawaran da zan bayar shine matasa a nemi sana'a. Matasa a nemi sana'a. Domin kuwa matasa su ne manyan gobe.
Kiran da zan musu, dukkan abin da mutum zai yi ya ji tsoron Allah sannan kuma ya tsarkake zuciyarsa. Idan aiki aka sa ka ka yi, ka tsaya ka yi aiki tsakaninka da Allah, kar ka yi ganin ƙyashi ko kuma ka yi wa mutum abin da ba zai ji daɗi ba. Domin hakan shine zai ƙara ɗaukaka sana'ar tamu gaba ɗaya. A cikin jerin abinci, abincin da na fi so akwai kuma wanda na fi ci. Ni abincin da na fi so ɗan wake, kamar shi ka fara ma lissafawa. To na fi son shi amma kuma ba shi na fi ci ba, don ina iya yin wata ban ci ba ko wata 2 ma. Abincin da na fi ci kuma shine tuwo da shinkafa. Na fi cin wannan abincin guda biyu. Sannan a miya kuma na fi shan miya kuɓewa busasshiya ba ɗanya ba, don tun ina ƙarami dama bana shan ɗanyar kuɓewa. Sannan kuma shinkafa na fi son ta da miya ita ma. Kalan da na fi so shine golden. In sha Allahu.
Dama, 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 dama.
Na samu.
Dama, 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 dama.
Shikenan.
Dama da na samu dama, soyayya ce zana nema ko shi ne ƙarshen numfashi a duniya ta. Ƙauna nake so in faɗi, ko za ta sa